Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da yaren Hausa take yin abinta. Shi kuma masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya da Turanci suke yi. To da bambanci. In kika kalli mu kullum muna tallata adabinmu ne, su kuma suna yi ne da Turanci, adabin wasu ne. To kin ga kenan mu mun ma fi su ƙoƙari idan kika kalli wannan lamarin. Mu yaran mu na Hausa muke ta tallata, yake zuwa duk inda ba kya tunani. Tunda idan kika je America za ki ga wanda ba Bahaushe ba yana zama yana kalla.
Mami, ọrùn kò mẹ́ mọ́mi.
Rasaki, wai me yake damun ka ne? Wai yaushe za ka daina nema min magana a gidan nan? Eh, ka san yadda muke da ina gaji.
Mọ́mi, kí ni mo ṣe?
Me yasa ka shiga ɗakin ta ka ɗau kuɗinta?
In to sọ irọ́ ni, mọ́mi. Abinda ta gaya miki, na rantse da Allah ƙarya take. Wannan tsohuwar wallahi ba za ta ga annabi ba. Yaushe na shigo gidan da har za ta wani ce na faɗa cikin rinkarta na shigan mata ɗaki, yaushe?
Rufa min asiri, kar ta ji mu.
To ai momi, ba magana da rage murya ba ce ba fa. Zuwa ma zan same ta na ji yaushe na shigo gidan da har za ta ce sai na shiga ɗakin ta na je na ɗaukan mata kuɗi a banki.
Na haɗa ka da Allah, ka rufa min asiri, ka bar zancen nan. Ba na so abin da zai kawo haɗa ni da ita yanzu fa.
Momi, wallahi ban da kin ce a bar wannan zancen ko zuwa zan in mata rashin kyautawa ta gane ni cikakken ɗan tasha ne.
Da farko dai sunana Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Razaki a cikin shirin Daɗin Kowa na Arewa 24. Ni ɗan jihar Kano ne, kuma na yi makaranta ta a jihar Kano daga primary har zuwa secondary school, har diploma da ne a jihar Kano. Arewa 24 suna fitar da dama ne da duk wanda yake neman ya tsinci kansa a cikin shirye-shiryensu na fim haka, za su sanar a shafukan sada zumunta. Idan kuma kana da kusanci da wani zaka zai iya sanar da kai. Na haɗa CV ɗina ne na kai, kuma na je na yi audition. Allah ƙasar masu neman character role ɗin da nake playing a Daɗin Kowa mu 21 ne, kuma ni ne last person da na shiga, kuma ni ne na ci wannan audition ɗin. Ai shi Razaki a cikin Daɗin Kowa da masu kallo, duk wanda yake kallo ya san wani matashi ne mara jin magana, baya ji, duk inda ya je dai shi an san fitina ce. To amma kuma akwai budurwarsa Raliya, ita kuma wannan Raliya saboda san da yake mata ita shine yake sa take iya juya shi ya haƙura da wasu abubuwan da yawa. Jarumi ne, idan an ce mai yau ana so ya zama wani matashi mara jin magana, shaye-shaye, wace fitina ne, to ƙoƙari za ka yi ka tsinci kanka duk ma yanda za ka yi ka zama wannan mutumin da ake so ka zama. Akwai hanyoyi da yawa da na bi. Ina da madubi a gida da nake rehearsal da shi, nakan zauna kuma in fahimci abin ma da aka rubuta domin in yi playing ɗin role ɗin yanda zan displaying ɗinsa, duk mai kallo yadda wannan Razakin baya jin magana. Na bi ta wayannan hanyoyin da dama gurin in gani before in je in yi, zan sa madubi a gaba in gwada idan an bani script, sannan sai in je in yi playing ɗin. Eh, banda shirin Daɗin Kowa akwai fina-finai na Kannywood barkatai da yawa da nake fitowa a cikinsu, wayanda ana kalla da yawa ga su nan, wasu ma ba zan iya riƙe sunansu ko in tuna su ba. Akwai dai irin su Kwana Bakwai, akwai Bakwai ga Wata, akwai Ya Mace, ga su nan dai da yawa, sai kuma wayanda muke shirye-shiryen su suma. Duk mai kallo ya san an ci gaba. Ba wani mutum da zai ce yau masana'antar Kannywood ba ta ci gaba ba, daga kayan aikin da ake amfani da su, da su kansu masu yin aikin crew ɗin, kowanne ya samu ci gaba ta ɓangarensa. To kin ga kuwa duk mai kallo ya san masana'antar idan ya kalle ta a lokacin da take da can, idan yana bibiya da yau zai ga an ci gaba. Tunda ko maƙotanmu yanzu duk fina-finansu majority sai sun gayyato jarumanmu daga nan suke iya yin fina-finan. Kin ga kenan masana'antar ta haska da har suke ganin ƙoƙarinmu, bari su gayyato mu zo mu ci gaba da yi tare da mu da su. Kannywood fa ta shiga Netflix, ba inda bata shiga ba. Ke dai wani Allah ba ku sani ba, amma dai ba inda bata. Akwai fina-finan da yawa da aka tura su irin su Premiere, su Amazon, da an tura su da su ma duk suna kuma haskawa. To Abin da zaka kalla, ita gaba ɗaya masana'antar ta Kannywood, in ka kalli shekarunta, ai jaririya ce. Abin da ya kamata ka kalla, ƙoƙarinta da har ta kai fina-finan tana iya fitarwa da mutane suna kalla. Kuma fina-finai ai ba su yawa ba, saboda su masu kallo suna yanzu idan ka ce za ka littafo fina-finan da ake sa a YouTube, ba su da yawa, ba su wuce biyar ko shida ba waɗanda mutane suke bibiya. To kaga kenan fina-finan ba ma su yawa ba, tunda har yanzu masu kallo suna iya zama su kalli Indiya Hausa ake cewa ko fassara Hausa ɗin nan. Kaga kenan har yanzu fina-finan ba a cimma inda ake nema ba. Kuma idan ka kalli masana'anta, ai jaririya ce duka da yawa, in ta ɗau 'yan shekarun da ta ɗauka ba shi. Amma idan ka kalli wa'ancan, sun daɗe suna yi fiye da mu. Al'amarin da zaki kalla shine masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da yaren Hausa take yin abinta. Shi kuma masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya da Turanci suke yi. To da bambanci. In kika kalli mu, kullum muna tallata adabinmu ne, su kuma suna yi ne da Turanci, adabin wasu ne. To kin ga kenan mu mun ma fi su ƙoƙari. Idan kika kalli wannan lamarin, mu yaran mu na Hausa muke ta tallata, yake zuwa duk inda ba kya tunani. Tunda idan kika je America, za ki ga wanda ba Bahaushe ba yana zama yana kalla. Dan ni kamar ni, ko wadda ta taɓa mini magana a Instagram, ta yi mini DM, ba Bahaushiya ba ce, sunanta Marina, 'ya America ce. Ta ce tana watching ɗin Daɗin Kowa. Na tambaye ta ya take watching, ta ce tana yin watching ne kamar yadda suke watching ɗin Indian film, kuma tana understanding. Kin ga kenan ci gaba ya kai duk inda baki bature ya kalla abin ka ya tsaya yana kalla, ai ka ci nasara. Su kuma kullum abin da suke portraying dan kudancin Najeriya, wannan shigar dai ta Turawan da duk wani abu shi suke yi. To kin ga kenan mu mun wuce su ma. Kawai su ci gaban mai haƙa rijiya ake cewa ko menene shi suke yi, mu mun wuce su gaskiya. Wannan tambayar da kika yi mini, kin mini tambaya ce wadda kusan duk wani jarumi sa'ana ko kuma wani wanda yake harkar ɗaukaka yana haɗuwa da irin wannan ƙalubalen. Na ji daɗin wannan tambayar gaskiya. Abin da ya fi bani mamaki da duk wani wanda yake kallon ka, idan ya haɗu da kai, kawai shi tunaninsa ka san shi, kai kuma baka san shi ba, saboda shi ya san ka, kai baka san shi ba. Idan ya maka magana ka amsa, idan lokacin kana dan wani busy, sai ga kamar kai masa wulakanci, kuma ba wulakanci ba ne, baka san taya za ka tare shi ba yanda ya tare ka, saboda shi ya san ka, yana jin cewa kamar ma dan uwansa ne kai, musamman da ake wayannan fina-finai masu dogon zango. Sannan sai saƙonni na waya, shi ma abin yana damuna ko kuma yana damun mutane da yawa, ba ma ni ba, musamman mata. Kawai za su yi ma sallama, salam, to baka san me zaka ce ba. In ka ce wassalam, baka da wani abu da zaka sake yi a gaba, saboda dalili shine kai baka san da wa kake magana ba. Amma ina gani abin da ya kamata da duk wani mutum da yake so ya mu'amala da duk wani mai ɗaukaka, post ma kamun ma ya masa waya ko ya masa magana ta WhatsApp ko ya fara masa text messages: "Suna na wane wane daga gari kaza, ina ɗaya daga cikin masu bibiyar ku a shiri kaza, don haka yaya, ina son za mu magana da kai, kana da time?" Idan mutum dole idan ya kalli wannan text messages din ya tsaya ya saurare ka, wala Allah ma wani zai kira ka da kansa ne, saboda ka mutunta shi, ya san kana da hankali. To amma kawai mace da ta yi maka sallama salam, musamman a WhatsApp ko a shafukan dai sada zumunta, ma DM ko wani abu, jira take kai mata bayani ko kuma kai mata magana ma irin yadda kake yi wa wancan partner din taka ta cikin fim da take ganin kuna soyayya, kuma abin da baya yiwuwa ne wannan. Gaskiya ba da ita, sai dai in partner ta cikin fim, amma dai ba da ita a cikin masana'antar shirya fina-finai. Budurwa ba da ita. Ni da nake da aure, me zai haɗa ni da budurwa? Ni a jiya ma akwai wata wadda ta yi min text messages, ta kira ni wai tana so na. Na ce, "Ya kina so na? Ban gane wani irin so ba, fans ko me?" "Ina son ka, so nake yi aure." Na ce, "To ni yanzu ai ni na gama aure, na tsufa ma, mata ina da mata, ina da yaya, kawai ki dan nemi saurayi irin." Ta kira na, ƙarshe dai kawai na kashe wayata ma, na hakura na iyale ta bayan da zan mata.